Menene so? Kashi na 10. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Menene So kashi na 9, mun tsaya ne a inda Maryam take ce ma Nana me za ta bata ta tafi da shi. Ku biyo mu don jin me za ta kaya. Nana ta buɗe baki ta ce, a lallai dole mu baki wani abu, kar ya zamo na doke ku na hana ku kuka. Maryam ta yi tafi, wai lallai ana miki. Wai fa daga zuwan mu so yaya Auwal yayi ya maida mu bayi. Da fa mun sake da mu za mu dinga yi miki girki. Nana ta tashi daga kan gadon ta nufi kwabarta. Da fa kuna yi mini girki da ba don na cece ku ba, domin kullum sai ya ce me yasa ba kwa aiki sai ni. Sai na ce yayi haƙuri, durƙusawa da ai ba gajiyawa ba ne. Kin ga in ya saba mini da ku za ku yi mini aiki, in za ku tafi cewa zan yi ya hana, tunda in kun tafi ba zan iya aiki ba. Kin ga kuwa ku yi ta zama a nan ai ba daɗi gare mu baki ɗaya. Maryam ta harzuƙa, ai ko ba ku isa ba, Allah ya isa da wannan iko. Nana ta yi shewa yayin da ta baro gurin kwabar tana riƙe da wani koren boyel mai ratsin fari da shadda mai ruwan ƙwai ta zuba a kan gado. Iye ihu bayan hari, ai ko ba iko, Allah ya isa komai. Duban kayan ya hana Maryama cewa komai, sai da Nana ta ce, zaɓi wanda kike so. Jiya na saye su da na je kasuwa. Maryam ta zuba musu ruwan ido, ta kama ruwan ido. Kai, ni in zaki bani fa duka nake so. Nana ta koma makwancinta, to kwashe duka. Maryam ta zaro ido, duka nawa? Kai, amma kin iya kyauta, na gode. Kya ji da shi, in ji Nana. Maryama ta yi ajiyan zuciya, ko da yake ba sai na gode ba tunda dukiyar yayana ce. Nana ta kaɗa kai, a'a wannan ai nawa ne. In zan saya da dukiyar Auwal ai ba irin wannan zan siya ba, sai irin 'yan 40,000 ko 50,000 ɗin nan. Tunda ni ke zamansa, ku 'yan uwa ne. Amma yanzu ba dole ne ya yi muku ba, sai dai kara. Ni kuwa ƙashi haƙarƙarinsa ai a haƙƙu ne ya yi mini. Kin ga kuwa yanzu duka kuna ƙarƙashi. Je ki dai da wannan, zan turo shi ya baki nasa. Auwal ya shigo cikin sallama, duk suka amsa haɗi da barka da zuwa. Maryam ta tashi tana jin ba daɗi, babu damar mayar wa Nana da magana. Don haka ta bar kayan za ta fita. Wannan kuma fa? Ya tambayi Maryam fuskarsa a murtuke. Ta ce ai na Nana ne. Nana ta ɗago, je ki da su, Allah ya baki. Auwal ya sa baki, ah lallai Nana ta kyauta. Ɗauki ki je ki nuna wa Hajiya. Abin da ciwo ba abin ta ce a'a ba. Yanzu ya zame mata rigima, ta kwashe jikinta babu laka. Ya zauna gefen gado bayan fitan Maryam, ya zura wa Nana ido cikin murmushi. Wace kuma ɗasawa kuke da Maryam? Jiya jiya daga sayo abu zaki kwashe ki bata. Ta juya kai, na ce maka ina buƙatar wani abu daga gare ka ne? Ya kaɗa kai, san baki ce ba. Hajiya ce ta ce tana so, ni kuma ban iya siyayya sai da naki. Kuma duk na saya musu, nakin ne na siyo mu biyu don mu yi yayi. Gashi kin bata. Sai ki gaya min yadda za a yi. Ta tashi daga gadon, yadda za a yi shine ba zan yi yayi da kai ba. Ya tashi ya riƙe wuyan rigarta a hankali yana dariya. Na ci kwalarki, sai kin biya ni kuɗi na zan saki. Sai da ta juyo za ta yi magana, sannan ya saki wuyan rigarta ya rungume ta ya sumbaci laɓɓanta ya zura mata idanu a yayin da ya soma ɗimaucewa a begenta. Kina yi min kyau Aisha ta, na rasa yadda zan bayyana ƙaunarki da nake. Eh ajiyar zuciya, gobe dai su Maryama za su tafi, a bar mu daga ni sai ke mu ci karenmu ba babbaka, mu ci soyayyar mu ko? Ta ƙwace kanta daga jikinsa, waye zai yi soyayyar? Ba dai Nana ba. Dama Allah Allah nake su tafi in san matakin da zan ɗauka. Dan na gaji dama, kada ka zaci wai na sako ne nake yi maka yadda kake so. Tausayinka na ji kawai dan kada na baka kunya abin ya yi maka yawa, amma Allah ya kai mu gobe. Ya kama baki, la to bara na je na ce da babata kada ta tafi, in ta tafi za a gasa mata ɗa. Ya nufi ƙofa ya tsaya, nan ta kaɗa kai, dariya na neman kuɓuce mata. Bai dace a dinga tausaya maka ba Auwal, don kuwa baka da matausaya. Ya jingina da ƙofar yana dubanta, wato don bani da matausaya ne ake gasa ni ba a tausaya mini? To zan sauya halina, amma ke ma ki dinga tausayin masoyin naki mana uwar gida na. Ya lumshe idanu, kai, ni ma fa in na ce miki uwar gida har daɗi yake mini a baki da zuciya. Ke ma ki rinka ce mini mai gidana mana, in ji ko zan ji irin daɗin nima. Ta nuna shi da ɗan yatsa. Ji dai, yau tun wuri ka nufi makwancinka don ba za ka kwanar min a ɗaki ba. Auwal ya kece da dariya yayin da ya bar jikin ƙofa ya zauna saman hannun kujera. Wai yau na ga iyawa a gun Nana. Tun Hajiyar bata tafi ba za a soma korata, kuma ma ni da matata da gidana sai a hana ni kwana yadda na so? Ta riƙe ƙugu tana cewa ba sai ka ce gidanka ba, na san ba gidanmu ba ne, sai dai ka san daga gida na fito.
Na shigo gida, don haka Allah bai hana ni wajen raɓawa ba. Zan bar maka gidanka yau. Ya tashi ya nufi kwabarta, ya buɗe ya fito da nasa boyel ɗin da shadda, ya watso kan kujera. Nana, ai kowane gida ba gidanki ba ne sai gidan Auwal mijinki. Bar wannan mutum, ga nawa kayan, ba wa masoyinki Rabi'u. Ƙaunar da yake yi miki ce ta sa nake ƙaunarsa. Bai dace ki ba wa Maryam shi ki ki bashi ba. Don haka ki bashi wannan, gobe ma siyo wasu mu. Kai ka jiyo, in ji Nana da tuni ta nufi ƙofa. Ta rasa inda za ta sa takaici yayin da ta murɗe ƙofar ta ji a kulle. Ta yi tsayi tana dubansa har wani ɗan lokaci. Auwal, bani makulli, ta ce cikin huci. Ya juya ya dube ta ya yi mata gwalo. Sannan dariya. Oh Allah ya kama ki na kulle. Wai da za ta gudu ta bar ni. Ta yi tsayuwar baƙin ciki tana dubansa har yayin da ya kammala sauya kayan jikinsa da riga da wando na barci. Ta yi ajiyar zuciya yayin da ta haye kan gado tana lalube. In ka san wata ai baka san wata ba. Ya yi sauri ya ɗare kan gadon. Watan ma na sani, makulli zaki ɗauko, ba kuwa inda zaki yau. Makwancinmu ɗaya, ba mai kwana a kujera tsakanina da ke. Zan ga mai ƙwatanki. Ya matse ta a jikin shi. Auwal, ka ga ban so wallahi fa. Amma shi kenan. Rabi'u ya shigo ɗakin shaƙatawan bayan da ya yi sallama. Nana na zaune ta yi tagumi ta ƙudundune jikinta da mayafi. Uwar gida, haka za mu yi da ke sai ki yi wa Maryama alkhairi ki bar ni? Ta karkato ta dube shi. Haba mijina, ni na soma? Ai naka na ɗaki, je ka gani har da wani takalmi da za a ba wa amaryata. Ya yi tsalle, yauwa na gode, ba ni da kamar ki tunda kika tuno da Hauwa. Ya faɗa ɗakin inda ta bi shi da kallo, sai da ya ɓace ta koma muƙurƙusu. Lafiya dai uwar gida? In ji Rabi'u da ke riƙe da kaya yana duban Nana bayan fitowarsa daga ɗakin. Ta yi ajiyar zuciya, wallahi Rabi'u ban jin daɗi ne. Ya ɓata fuska, subhanallah, me ke miki ciwo? Bara na je na kira yaya. Ya fito ba tare da ya karɓi amsar abin da ya tambaye ta ba. Auwal ya shigo da sauri yana ɗaura agogo. Yaya Nana? Wai baki da lafiya? Ya yi maganan cikin saurin baki. Ya zauna kan hannun kujerar da take. Ya karɓi hannunta daga tagumi. Me ke damun ki? Me ke miki ciwo? Hawaye ya biyo idanunta. Ciki na ke ciwo. Hankalin Auwal ya tashi. Oh, na ga alama tun safe baki harka. Sannu ko? Bara na zo mu kai Sajiya filin jirgi sai mu wuce asibiti. Ta kau da kai, a'a ni ba za ni asibiti ba. Ya rungume kanta. A'a bara mu je, kada ki zauna da ciwo. Ta ɓalla kanta daga hannunsa. To ka je kai, in ka dawo sai mu je. Ya zura mata ƙwayar ido. To bara na kai ki, in ya so in mun dawo sai na kai su, kin ji? Yi haƙuri daure. Ta zabura, kada ka yi haka, je ka kai su tukunna. Ya yi shiru na ɗan wani lokaci. Shikenan ina zuwa. Ya tashi ya fita. Jim kaɗan da fitarsa sai gashi tare da babarsa da ‘yan uwansa sun dawo. A lokacin ciwon ya daɗa yi wa Nana ƙarfi. Duk suka tsaya kanta suna yi mata sannu da fatan Allah ya bata sauƙi. Auwal ya juya ga mahaifiyarsa yana matsa hawayensa. Shi ne na ce wai Hajiya, da ko na kai ta asibitin, in na dawo daga kai ta na kai ku. Nana ta amsa kafin Hajiya, kai su mana tukun. Hajiyar ta ji kunya, a'a ba a yi wasa ba. Kai sai ka tafi asibitin, mu direba ya kai mu, abu na lafiya? Auwal ya amsa cikin zumuɗi, to bara na kira shi. Tare suka jera suka sauko dukansu, Nana da Auwal ne a baya. Sai da suka iso garejin sannan duk suka tsaya. Hajiya ta yi wa Nana godiyar abin da ta yi wa 'ya'yanta tare da fatan Allah ya bata lafiya. Wannan ce ta kawo ƙarshen sallamar su. Sai da Sajiya suka ƙule suna ɗaga wa juna hannu. Sannan Auwal da Nana suka tashi tashi motar zuwa suka tafi zuwa asibitin. Kafin su iso asibitin ta daɗa langaɓewa, don haka da suka kawo asibitin sai Auwal ne ya tallafa mata zuwa ciki. Hankalinsa ya daɗa tashi, ba tsaya da ita kusa ba, an kai ta wani ɗaki an bata gado. Suka gana da likitan mintuna 4 bayan kwantar da ita. A tsayin ganawar ne ya ji maganar da ta yi masa kamar dukan aradu a dandamalin zuciyarsa. Duk bayanan da likitan yake yi sun shafi lafiyar Nana ne, amma shi a nasa jigon maganar shi na cewa shine Nana dai a halin yanzu tana zub da jini, wanda ya nuna alamun ana iya sa ran cikin da ke jikinta ne yake zubewa. Lallai abin da ciwo matuƙa. Ya fito waje bayan ganawarsu ta ƙarshe da likitan wadda ke mata fatan Allah ya ba su na mora, amma dai wannan ciki ya zube. Ya jingina da motar ya yi tagumi. Dogon tunanin da yake mai ƙunshe da tuhuma bai dace da shi a nan ba sai a gida, amma kuma ya dace ya soma yin tozali da Nana. Ya shigo ɗakin bayan 'yan mintuna 10 da suka shige, Ya nufi gadon cikin mamaki, ya dafa, ya ɗan soma mancewa da abin. So yake su haɗa idanu shi da Nana. Ganinta kamar tana bacci, ya dai kasa tantancewa. Shin baccin take yi ko halin ha'ula'i ne ya sa ta lumshe ido? Ya fi amincewa da cewa wahala ce ta sa ta ta rufe idon, sa'in da ya yi la'akari da irin yadda take matsa idanu da girgiza kai a duk sanda ta ja numfashi. Tausayi ya lulluɓe shi, ya daɗa zuba mata ido. Sai dai wata illa guda, ya soma komawa tunanin abin da yake yi da kuma tuhumar shi. Ba zan haihu da kai ba, Allah ba zai sa na haihu da kai ba. In an zubar me za ka yi? Wannan su ne maganganun da Nana ke yawaita gaya wa Auwal a lokuta da dama idan suka yi maganar ciki. Kuma su ne ke zuwa kansa ɗaya bayan ɗaya a halin yanzu, suna tabbatar masa da tuhumarsa. Lallai baki shi ke yanka wuya. Auwal ya ji kansa ya yi wani nauyi, ƙwaƙwalwarsa ta soma cakuɗewa da yaji, yayin da wasu kalamai ke tabbata a zuciyarsa. Lokaci ya yi da zan haƙura da sa ran cin ribar ƙaunar da nake yi wa Nana, domin lallai ƙi ya kai ƙi, wata rana Nana za ta iya neman makasata. Kai, na haƙura, Nana dai ba ta ƙaunata, gara in saurara Allah ya min zaɓinsa. Ya harɗe hannayensa a ƙirji, ya maida idanunsa ga kallon sama. Nana ta buɗe idanu ta tsaida su akan Auwal, wanda bai san da farkawar tata ba. Auwal, ta kira shi cikin sanyin murya. Ya juya ba tare da ƙwaƙƙwaran motsi ba. Na'am. Suka zura wa juna ido, ba mai cewa. Da dai ya lura ba wani abu za ta ce ba, sai ya kau da kai don tunzurar da yake in yana kallonta. Yaya jikin? Ya tambaye ta. Ta matsa idanu. To, da sauƙi. Ya duba agogo. In ce zan iya tafiya yanzu, na fita haƙƙi don an dakatar da ke. Ta kasa bashi amsa don mamaki. Har yanzu bai kalli inda take ba, ya ƙara cewa, me kike so? Ba komai, je ka. Ya kama hanyar fita. To, sai da safe. Ta kasa haƙuri da wannan faɗuwar gabar. Auwal, ta kira shi da muryar mamaki. Ya tsaya ba tare da ya juyo ba. Ba za ka dawo ba? Ya soma ɗaga ƙafa a hankali. In na samu lokaci hala zan dawo. Ya fita. Ta raka shi da ido, babu tantama ta san dalilin fushin Auwal. Jikinta ya yi sanyi, lallai Auwal na tuhumanta da zub da ciki kenan. Ta fannin ciki, washe gari Nana ta warke sarai, amma ɗan wani lokaci kawai sai ta soma zazzaɓin shawara. Dalilin haka ne aka ci gaba da dakatar da ita a asibitin. Abin da ya ɗauke ta kwanaki 3 cir. Wani abun mamaki ko baƙin ciki ga Nana, cikin wannan kwanaki babu Auwal, babu alamansa, babu ɗan aikensa. Tana fama da matsaloli da suka shafi kayan sawa, ci da sha. Takaicinta kuma shine ba ta da kowa a Lagos balle ta samu mai gaishe ta. Ita da ganin ɗan adam ɗan uwanta sai likitoci sun zo ba ta magani. Tun tana ɓoye matsalar har sai da likitocin suka gane, har suka taimaka mata ta fannin ci da sha. Baƙin ciki ya faskara, kullum yini take tana kuka. Auwal dai ya zama maɓulɓular ruwan sama wanda duk da ana jin haushin ruwa zai shigo ido, amma ana neman mazubarsa an rasa. Nana dai yanzu neman ganin Auwal take ido rufe. A domin haka ne ran kwana na 3 ta taurare akan ta ji sauƙi, wai sai an bata sallama. Likitocin sun amince su sallame ta, amma ina kuɗin aikin su? Tana tsugunne kan gado tana sharar kuka aka bugo ƙofa. Ta kasa kimtsawa don zumuɗi. Waye? Shigo, in ji ta. Ya tura ƙofar ya shigo, yana sanye da jamfa da wando na koren boyel, hularsa koriyar da manga, takalminsa kore sawu ciki. Yana kaɗa makullin mota. Suka dubi juna, sannan Nana ta soma kau da ido yayin da yake ƙarasa shigowa ɗakin. Au, Labaran ne? Sannu da zuwa. Bai amsa ba sai da ya zauna kan kujera a takule yana dubanta cikin jimami. Sannu Nana, ya faɗi cikin jinjinawa. Ta amsa kanta a sunkuye, yawwa. Ya ci gaba, ashe abin da ya faru kenan, ni ban sani ba. Da yake ba mu haɗu da shi Auwal ba sai jiya da daddare ya je ya gaya mini, na ce to yau da na taso aiki zan zo. Suka ɗan yi shiru sannan ya sake cewa, Allah ya musanya mana da alkhairi ya kuma ba mu na mora. Suka yi shiru inda Nana ke ƙoƙarin share idanunta. Lafiya dai? Ya tambaye ta. Ta ɗan waigo ta dube shi. Lafiya? Wace lafiya? Gashi kina hawaye, ko wani abu ke miki ciwo? Hawayen ya daɗa cin ƙarfinta sai da ta ɗebi lokaci sannan ta amince ta gaya masa. Labaran abokinka ya gaya maka abin da ya yi mini? Ya gyara zama, bai gaya min komai ba.
Ta kaɗa kai. Yanzu Labaran, kana ga ya dace a ce tun da Auwal ya kawo ni bai sake dawowa ba? Don Allah ya dace? Hawaye ya daɗa keto mata, ya kaɗa kai. Bai dace ba, amma kuma kada ki yi saurin zarginsa. Ko dai ban san abin da ya hana shi zuwa ba, amma kwanaki 3n da suka wuce ya ci a ce muna tare a can Port Harcourt don wani aiki da muka karɓa ni da shi. Da na bugo masa waya daga can sai ya ce wai shi ba zai iya zuwa ba, yana cikin wata rikita da dai sauransu. Sai ni ya bar wa aikin. To jiya ina dawowa ya zo gida ya same ni har yake gaya mini abin da ya same ki. Yana cikin damuwan abin da ya same ki domin ya ce mini shi ya rasa yadda zai yi, ya kasa zuwa gurinki. Kada ki zarge shi, wallahi yana cikin damuwa. Ta share hawaye. Wace irin damuwa ce, Labaran? Auwal ya san ban taɓa zuwa garin nan ba, ba ni da kowa a nan. Ya kawo ni asibiti cikin halin rashin lafiya ya yi tafiyarsa. Kawai dai kana son ka kare shi ne. Ya kaɗa kai a yayin da ya yunƙura zai tashi. Ba haka ba ne Nana, ni dai ina gargaɗin ki kada ki yi saurin zargin mijinki. Gara ki san abin da yake damun shi. Tunda bai zo ba, bara ni na je na ga likitan ko? Daga nan suka yanke maganar, ya tashi ya tafi. Zuwa ɗan lokaci ya dawo cikin kuzari, sai ki shirya mu tafi gida ko an sallame ki. Daga nan suka haɗa kaye-kaye, suka haɗa kan kayansu, Labaran ya ɗauka. Nana ta bi shi a baya. Motoci ukun da ke tsaye cak a harabar gidan ta tabbatar musu Auwal na cikin gidan. Daga nan Labaran ya ba wa Nana wasu ƙananun kayan, ya soma ba da ƙarfin tafiya gare ta, ta wuce gaba. Da suka zo ciki falon ƙasa ya zauna a kujera. In kin shiga ki turo min shi Auwalin, in ji shi. Ta amsa yayin da take hawa benen da to. Gudun kada ta ƙwanƙwasa gurin buɗewa su haɗa ido da Auwal, sai ta sa makullin hannunta ta buɗe. Ta shigo. Auwal da ke zaune kan kujerar da ke kusa da ƙofar shigowan ya juyo. Ya ɗora idonsa kan wanda Allah ya ba wa sa'ar ɗauke nata idon daga unguwar da yake. Ya bi ta da ido yayin da ta kama hanyar ɗakinta. Sannu da zuwa, ya ce da ita. Ta juyo da sauri kamar bata san yana falon ba. Au, ka je, in ji Labaran. Shi ma ya ƙyale ta kamar bai ji abin da ta ce ba, ta shige nata ɗakin. Labaran ya ɗauke idanunsa daga kan jaridar da ya ɗora wa Auwal da ke dosowa. Kai yaya kake wata tafiya kamar faɗuwar rana? Auwal ya ƙarasa gare shi ya zauna kusa da shi da ƙyar. Barni kawai, tunani ya kashe mini jiki. Yaya kuma na ganka da mutuniyar, dama an sallame ta ne kafin ka je? To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin ya za ta kaya. Shin Auwal zai ɗau fansan abin?